أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda muke karanto bayani akan abin da ya shahi tarbiyya. ‘Yan uwa, muna yi muku barka da shan ruwa, da fata an sha ruwa cikin ƙoshin lahiya. Wannan wata da muke na Ramadan na azumi, wato ibadodin da ake gabatarwa, muna roƙon Allah ya karɓa mana gaba ɗaya, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin bayi wanda za a ɗiyauta a cikin wannan wata, wato daga wuta zuwa aljanna. Allah ya karɓa mana dukkanin ayyukanmu, ya karɓa mana ibadodinmu. A yau insha Allahu za mu tashi a ci gaban darasinmu na tarbiyya wanda muke gabatarwa a daidai wannan lokaci. Darasi wato na uku a cikin tarbiyya kenan. Mun gabatar da darasi na ɗai da na biyu a jiya da shekaran jiya kenan. A yau insha Allahu za mu ci gaba a darasi na uku kamar yadda aka saba. Shi ne yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, wannan bayani ne akan mutanen da suke ba da tarbiyya, kamar uwaye da kuma malamai. Yaya ya kamata mai ba da tarbiyya ya kasance a gaban wanda yake ba tarbiyya? Ga wasu kaɗan daga cikin halayen da ya kamata wato ka kiyaye su idan kai mai ba da tarbiyya ne. Ya ku ‘yan uwa, ya kamata ku sani cewa yaranmu suna koyi da mu ne a duk abin da muke faɗa ko muke aikatawa. Mu yi ƙoƙari a wajen duk abin da za mu yi a gaban yaranmu, kada mu faɗa ko mu aikata idan dai abin ba alheri ba ne. Domin kuwa suna koyi da mu wato a duk halin da muke ciki. Kenan wannan shine matashiyar magana akan uwaye da malamai da duk wani wanda wato nauyin kula da tarbiyyar yaro take akan shi. Lalle ne ya kamata mutum ya sani abin da duk za ya faɗa ko ya aikata, to yaro yana kallon shi kuma yana jin shi, yana ganin shi, wato zai koyi da wannan abu. Mun yi bayani akan cewa yaro wani lokaci wato yakan koyi abu ne ba tare da ma sai ka mishi umarni ba cewa zo ka yi kaza ko bari kaza. A yakan kallo ne ko ya riƙa jin abin da ake yi. Duk abin da ya ga kayi ko ya jiya, to a wannan lokaci yaro zai ɗauki wannan abun kuma yana ganin shi abun koyi ne gare shi. Musamman uwaye, tunda yaro lokacin da ya taso yana ƙarami bai san kowa ba sai uwayen shi, bai san wani mutum na daban ba, su saba gani ko da yaushe yana tare da su. Da haka duk abin da za su gayi ko su aikata, to shi gare shi wannan abun daidai ne kuma abu ne mai kyau, zai ƙoƙarin aikatawa. To shi yasa ake so uwaye su yi ƙoƙari su siffanta da halaye masu kyau da ɗabi'o'i na gari, ta yadda yaransu za su taso su yi koyi da su. Shi ne ya ce wannan bayani ne akan duka wani mai ba da tarbiyya, wato ya kamata mutum ya kasance a gaban wanda yake ba tarbiyya kenan. Shi ne yake cewa ya kamata wato mutum ya kiyaye su wa'annan abubuwa da za a gayi, wato idan shi mai ba da tarbiyya ne. Domin yaranmu suna koyi da duk abin da muke faɗa ko muke aikatawa a lokacin da suka ji ko suka gani kenan. To yana da kyau mutum ya ƙoƙarin kula da irin wannan abubuwan. Shi yasa komi za ka yi, ka iya taka tsantsan a wurin maganganunka, kana kamanta maganganu masu kyau, kana kamanta faɗin alheri. A wurin ayyukan kana ƙoƙarin kamanta aiki na alheri, domin koyi ake da kai. Duk lokacin da ka zama uba ko ka zama wani malami da kake tarbiyyantar da yara, kake karantar da su, to lalle ya zamo kana kiyaye maganganunka da kuma ayyukanka, saboda suna kula da abin da ake yi yara. To shi na ake ce mana wato lalle wannan ya kamata mutane su kula da wannan. Sai yake cewa wato abu na farko daga cikin halayen da yara suke koyi da wato da mai ba su tarbiyya shine, yana daga cikin abun farko da yaro yake kula da shi kamar haka, shine sai ce ka zamo mai gaskiya a cikin maganganunka da ayyukanka, ka kiyaye ƙarya ko da da wasa ne. Kenan kaga gaskiya tana daga cikin abin da yaro yake tashi da shi a lokacin.